Ok, bara in karanta muku. Ga shahararrun 'yan wasa guda 15 da za su buga gasar su ta ƙarshe a Euros da kuma Copa America a wannan shekarar. Wasar su ta ƙarshe kenan, daga wannan ba za su sake buga ƙwallo ba. 'Yan wasa guda 15. A lamba na 15 muna da Alexis Sanchez, wadda shi tsohon ɗan wasan Manchester United ne, amma yanzu yana bugawa Marseille, kuma asalinsa ɗan ƙasar Chile ne. A lamba na 14 kuma muna da Jesus Navas, wadda asalinsa ɗan ƙasar Spain ne, ya buga wa Manchester City wasa a baya, amma yanzu yana bugawa Sevilla. So a lamba na 13 kuma muna da Kasper Schmeichel, wadda shi tsohon ɗan wasan Leicester City ne, amma yanzu yana bugawa wata club ɗin da ake cewa Nice, kuma shi asalinsa ɗan ƙasar Denmark ne. A lamba na 12 kuma muna da Simon Kjaer, wadda asalinsa ɗan ƙasar Denmark ne shi ma, kuma ya taɓa bugawa Sevilla wasa, amma yanzu yana buga ƙwallonsa a AC Milan. Sai namba na 11 muna da Christian Eriksen, wadda tsohon ɗan wasan Tottenham Hotspur ne, amma yanzu kuma yana bugawa Manchester United, kuma shi ma asalin ƙasarsa ita ce Denmark. 'Yan Denmark sun yawa a nan. A lamba na 10 kuma muna da Luka Modric, wadda asalinsa ɗan ƙasar Croatia ne. Club ɗinsa na farko kuma shine Tottenham. Club ɗin da ya buga wa ƙwallo da fari ita ce Tottenham, yanzu kuwa yana bugawa Real Madrid. A lamba na 9 kuma muna da Luis, sorry, Robert Lewandowski. A lamba na 9 muna da Robert Lewandowski. Ya buga wa Bayern Munich ƙwallo a da kafin daga nan ya tafi Barcelona, kuma asalinsa ɗan ƙasar Poland ne. A lamba na 8 muna da Luis Suarez. Luis Suarez, wanda asalinsa ɗan ƙasar Uruguay ne, kuma ya buga wa Barcelona ƙwallo, inda daga nan ya koma Gremio. Yanzu dai yana nan a United States of America tare da Lionel Messi. A lamba na 7 kuma muna da Angel Di Maria, wadda shi asalinsa ɗan ƙasar Argentina ne, kuma ya buga wa Paris Saint-Germain, PSG kenan, ƙwallo, amma yanzu kuma yana bugawa Benfica. So a lamba na 6 muna da Claudio Bravo. Wow. Tsohon goalkeeper Barcelona, ya taɓa yi wa Barcelona goalkeeping, yanzu kuma asalin club ɗinsa da yake bugawa ƙwallo yanzu ita ce Real Betis. Asalin ƙasarsa kuma ita ce Chile. A lamba na 5 muna da Manuel Neuer, wanda shi tsohon ɗan ƙwallon Schalke 04 ne, inda daga nan ya koma Bayern Munich, kuma har yanzu yana nan yana fafatawa a Bayern Munich, kuma a ɗan ƙasar Germany ne shi. A lamba na 4 muna da Kyle Walker, inda shi asalinsa ɗan ƙasar England ne, kuma ya buga wa Tottenham wasa a da, amma yanzu yana bugawa Manchester City. A lamba na 3 muna da Pepe, abokin Messi, inda ya buga wa Madrid wasa, amma shi asalin sa ɗan ƙasar Portugal ne, yanzu kuma yana bugawa Porto. A lamba na 2 kuma muna da Olivier Giroud, wadda ya buga wa Chelsea wasa, asalinsa kuma ɗan ƙasan France ne, amma kuma yanzu yana bugawa AC Milan, yana nan yana fafatawa a AC Milan yanzu. A lamba na 1 muna da Toni Kroos, wadda asalinsa ɗan ƙasar Germany ne, the German Machine kenan, wadda ake wa laƙabi da German Machine. Ya buga wa Bayern Munich ƙwallo a baya, yanzu kuma yana bugawa Real Madrid. So kun ji jerin mutane waɗanda za su yi ritaya idan aka gama wannan Copa America da kuma Euro 2024 ɗin nan. Za su bar ƙwallon gida kwata-kwata, wasu daga cikinsu kuma za su bar ƙwallon club. So daga ƙarshe akwai wani tambayan da na yi kwanaki, na ce wa kuke tunani zai ci Ballon d'Or a wannan shekarar? Saboda idan ka duba.
Wasu za ka ga suna tunanin Vinicius ne, amma ina da wasu dalilai guda uku da yasa nake tunanin ba lallai bane Vinicius ya ci. Amma wa kuke tunanin zai ci a naku tunanin?